Lallai manyan ƙasar nan ba za su fahimci amfanin murnar da mutane suke yi na rasuwan Buhari ba, especially talakawa. Domin hakan izina ne gare su suma, sanin cewa in ba su yi abin da ya kamata ba, to kam haka su ma za su mutu a zo ana murna. Iyalansu su ga jarabawar rayuwa. Muna isar da saƙon ta'aziyya na rashin babban mutum, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato General Muhammadu Buhari, wanda Buhari ba mishi shaidan sata ba, ba mishi shaidan zina ba, ba mishi shaidan shan jini ba. Duk da cewa wa'annan ba su cika qualities na leadership ba, ya kamata a ce sun faka. Wanda muna jinjina wa Buhari na ƙoƙarin da ya ma 'yan Izala a Najeriya, duk da ya kamata ya adalci ne ga kowa, ba iyakansu kaɗai ba. Wanda na ji matar shi ta fito ta faɗi cewa Buhari ya bar wasiyan cewa a nema mishi gafara da yafiyan 'yan Najeriya. To ni dai na yafe masa. To amma ina ganin cewa ya kamata ta je Abuja ta samu Sheikh El-Zakzaky ta nemi yafiyan shi a madadin shi da ma ɗaliban shi mabiyan shi. Wanda ya kamata a ma talakawan da suke murna da rasuwan Buhari adalci. Domin waɗannan talakawa su ne waɗanda suke dandazo duk inda Buhari zai je su raka shi a nan arewa, wanda hakan ya sa su kansu manyan ƙasan suka ba shi matsayi a kasancewar shi shugaban ƙasar Najeriya. Wanda wannan talakawan su ne wanda suka hana cikinsu, suka ɗiba dukiyoyinsu suka ba Buhari domin ya kamfen. Suka fito da su da iyalansu domin su zaɓi Buhari, wasu a cikinsu ma suka kwana a layin zaɓe. Kuma ba ko sisi, wanda wa'innan ne suka yi faɗa da iyayensu, suka yi faɗa da malamansu, suka yi faɗa da iyalansu saboda Muhammadu Buhari. Wanda su ne wanda bayan Buhari ya ci zaɓe, wasu duk suka ji ciwo saboda murna, wasu suka zubar da mutuncinsu ta hanyar shan kwata ko wanka ma da kwata saboda cewa ya ci zaɓe. Wanda talakawan nan ne wanda suka ba da dukiyoyinsu suna ba malamai domin su je Saudiya su roƙa ma Buhari addu'an Allah sa ya zama shugaban ƙasa, ya zama president. Su ne waɗanda suka rabu da wasu 'ya'yan nasu saboda ba sa da ra'ayi da Buhari. Wasu mazajen suka saki matansu saboda ba sa son Buhari. Wasu iyayen suka ɓata 'ya'yansu saboda ba sa son Buhari. Wasu masu dama suka ba da dukiyoyinsu ga malamai saboda Buhari zai zama shugaban ƙasa. Wanda su ne suka so Buhari fiye da malamansu da ma wasu attajiran nasu. To amma sakamakon da Buhari ya yi ƙasa da kwana 100, yana gani ana kashe 'yan Shi'a, kisa kamar irin na kiyashi, amma ko ya kula ko in kula.